Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman taimakonsa da neman gafararsa da muke yi, Allah ka tabbatar da mu akan daidai, Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Hudubar mu yau wato as-sabatu ne inda musiba, juriya da dauriya da haƙuri akan bala'i. Yayin da Allah ya jarabe ka da masiba, ka jure, ka daure, ka yi haƙuri, ka tabbata akan biyayya ga Allah. Mun ji tsoron Allah bayan Allah, haƙiƙanin jin tsoro, kuma mu rinka kulawa da biyayya ga Allah a yayin fisirwar najawa, a ɓoye da kuma fili. Ya ku al'umman musulmai, ƙaddara Allahul maqadira wal ajala, Allah shi ya ƙaddara duk wani abu na ƙaddarawa, kuma shi ya ƙaddara ajali. Shi ya ainihin wato hore mana biyayya gare shi da duk wani aiki da kasan ana yi, Allah ne ya ƙaddara. Wa khalaqa samawati wal arda, Allah ne ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, kawai dan ya jarrabe mu. Duk wannan abubuwan ya gaya mana ya yi su ne dan ya jarrabe mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda, Allah shine ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai a kwana shida. Wa kana arshuhu alal ma, al'arshin sa akan ruwa yake. A yanzu haka al'arshin Allah akan ruwa yake. Liyabluwakum, kaji ba me hikimar yin hakan? Yace dan ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amalan, wa yafi kyakkyawan aiki a cikin ku? A'a, dan ya jarrabe ku ya ga wa yafi kyakkyawan aiki, ba dan ya jarrabe ku ya ga waye yake aiki mai kyau ba. A'a, ya ga wa yafi kyakkyawan aiki shi yake buƙata, ba kyakkyawan aiki ba, wanda yafi kyakkyawan aiki shi yake buƙata. Kai aikin da yafi na kowa kyau. Dan haka Allah ya ɗabi'anci duniyan nan kan haɗarurruka da abin da yake ainihin na gurɓata, ba a daidai Allah ya halicce ta ba. Allah bai halicci duniya garau ba. A'a, haza mubtalan, za ga wancan an jarrabar da yunwa, wancan an jarrabar da firgici da tashin hankali, yanzu yana can an gane an mamaye su ma, an fatattake su da garinsu. Wancan an jarrabar da mutuwa, suna nan yanzu suna zaman makoki. Kaga wancan Allah ya jarrabar dukiyar ta ne ko dukiya an karɓe. Haka tsarin Allah yake. Shi wale mai hannu, kaga musifu da bala'i, malam ya ce ba su san zamani ba, ba su san jinsi ba, ba su san wani guri ba, ba su san shekaru ba. Sana ga ce a'a, ai bala'i baya sauka a guri kaza, ai bala'i baya sauka ga kabila kaza, ai bala'i baya sauka ga wanda yake da shekaru sai yara. Bai san wannan ba. Domin Allah madaukakin sarki yana cewa wa nabalukum bi sharri wal khairi fitnatan, sai ya ce wa ilaina turja'una. Mun jarrabe ku da alkhairi da sharri. In kaga alkhairi da Allah ya baka, malam jarraba ce. In kaga Allah ya jarrabe ka da sharri, duk jarraba ce. Haka Allah subhanahu wataala ya ce. Dan haka wal imanu bil aqdar, imani da kaddara kaddaran Allah, khairiha wa sharriha, alkhairinta da sharrinta, duk abin da ka gani na kaddara, alkhairin kaddara da sharrin kaddara, rukunin min arkanul iman. Malam rukuni ne daga cikin rukunin imani guda shida. Idan mutum bai yi ba, har abada ba zai shiga aljanna ba, wuta zai dawwama har abada a cikin wuta. Don haka wani mumini, shi mumini thabitun inda shada'id wal azaimi, mai tabbata ne yayin da Allah ya jarrabar da tsanance tsanancen rayuwa, yayin da Allah ya jarrabar da masifu dirka dirka. La tuz'azi'uhu al balaya wal mihan, bala'ai da fituntunu da masifu baya gigita mumini. Domin shi mumini yana tafiya ne da qada'in Allah duk inda qada'in ya juya. Yana imani da Allah, yana fawwala lamarinsa zuwa ga Allah, yana mai dogaro da Allah. Haka mumini yake. Shi bala'i ma masalakul uzama'i, kuna jin hanya ce ta manya-manyan bayan Allah, hanya ce tasu ce kawai. Domin an tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ayyun nasu ashaddu bala'an, a cikin mutane wanne ne wanda Allah ya fi jarrabarsa da bala'i matsananci? Sai annabi ya ce al'anbiya, annabawa. Kaga hanya ce ta manyan bayin Allah. In kaga Allah ya jarrabe ka da bala'i, soyayya ce. Summa salihuna, sai annabi ce sai kuma bayin Allah na gari. Summa al-amsalu fal amsalu, sai wanda suka biyo bayan su a ɗaukaka da daraja a wajen biyayya, sai wanda suka biyo bayan su. Haka tsarin yake. Annabi ya ce yubtalar rajulu, ana jarraban mutum ne a gwargwadon addininsa. Idan addininsa yana da garbi, sai a ƙara bala'i, ai ta ƙara jarrabar bala'i. Idan addininsa yana da rauni, siririn addini ne da shi, yanzu da an jarrabar wataƙila ya fice, to sai a jarrabar da ƙanƙani ƙanƙanin ƙanƙanin bala'i, khuffifa anhu. Kaga Allah ya jarrabe ka da ɗirka ɗirkan bala'ai, ya san zaka iya, kai mumini ne, a daure a yi haƙuri.
Wa ibtila'ul mu'mini, kaga Allah ya jarrabe ka ya kai mumini, wannan fa yana tabbata ne dan a tabbatar ma da lada. Ai annabawa da aka jarrabe su ba sabo ba ne, dan a ƙara tabbatar musu da lada ne, a kuma ƙara ɗaga darajar su. Kai ma haka idan kaga Allah ya jarrabe ka da bala'i, dan annabi na cewa wa ma yazalul bala'u, bala'i ba zai gushe ba, yana liƙe da bawa, yana manne da bawa, har sai ya zamo yana tafiya a doron ƙasa malam bai da zunubi ko ɗaya, tsarkakakken bawa ne fes da shi saboda bala'in da Allah ya jarrabar. Imam Ahmad ne ya fitar da wannan hadisin. Dan haka tsarin annabawa suna da ƙarfi a wajen bala'i idan Allah ya jarrabe su, suna tabbata akan addinin su yayin da Allah ya jarrabe su da fituntunu da masifu da bala'i. Sai isa yana daga addu'ar annabi, addu'a ce mashahuriya. Annabi ina cewa Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushdi. Ya ma gargade mu, ya ma nusatar da mu da cewa mu kula da wannan addu'ar mu haddace ta. A wani hadisi da na gani yana cewa izaktanazan nasu dananira wad darahima to faktanizu haula'il kalimati. Yayin da mutane suka tara kuɗi, suka ɓoye, ga sunan da miliyoyin kuɗi malam, suka damu da kuɗi, kuma ku damu da wannan addu'ar, ku lazamci wannan addu'ar. Yanzu ne in kuka yi nazari, Allahumma inni as'aluka sabata fil amri wal azimata. An gane? Eh, ya ce wa rushd ala wa Allahumma inni as'aluka sabata fil amri wal azimata ala rushdi wa as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa as'aluka shukra ni'matika wa husna ibadatika wa as'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa as'aluka min kulli khairin khaza'inuhu bi yadika wa as'aluka min khairi ma ta'lamu wa a'udhu bika min sharri ma ta'lamu wa astaghfiruka lima ta'lamu innaka anta allamul ghuyubi. Dan ni na haddace ta tunda annabi ya ce mu makale mata, na makale mata. Ku makale mata ya ku bayin Allah. Duk abin da kake nema a wajen Allah akwai ta addu'ar nan. Saboda annabi shi yana addu'a ne jami'ai. Farko ya ce Allah na roƙon ka tabbata akan addini. Ashe ana da buƙatuwar sa malam. Annabi ne ya nuna mana Allah ina roƙon ka tabbata akan addini dingigitar rayuwa. Wala azimata, Allah ina roƙon ka himma ala rushidi akan shari'a. Ya zamo duk inda kake malam himma ka biyayya ga Allah, himma ka shari'a, ba ga himma ka saban Allah ba. Wannan Nasa'i ne ya rawaito, yar guntuwa ce ya ɗauko mana iya muhallin karatun, amma kamar da na gaya muku doguwa ce. Akwai wani littafi mai suna Addu'a min Alkitabu was Sunna, amma in ka samu mai ainihin dan bulbulin bango, kar ka sai mai koren bango. Idan ka sai mai koren bango ba za ka samu addu'ar ba, amma in ka sai wannan wani bugu ne da aka ƙara bugawa, a wancan addu'a 120 ce mai koren bango, an gane, in ka je ka siya ba za ka samu wannan addu'ar ba. Idan ka je ka sai wannan mai farar mai dan bulbulin bango, yana nan a kasuwa ana sayarwa, to akwai addu'a 100 da wajen 50 a ciki, to akwai ƙari na wannan addu'ar a ciki, za ka same ta. Allahumma inni as'aluka sabata fil amri wal azimata ala rushdi. Ko nan ka tsaya yayi. Mu kalli Annabi Ibrahim da ya je rugurguza gumakansu, makiya mai suka ce? Ya suka ce a zo da shi a gaban mutane don su ga irin azabar da za mu yi masa. Annabi Ibrahim ya ji shayinsu, ya ji tsoronsu? Bai ji shayi ba, bai ji tsoro ba. Kai da ya zo ma gabansu sai ya ce uffil lakum walima ta'buduna min dunillah. An fa kawo shi za a zazzaga mara azaba, amma ya ce tir da abin da kuke bautawa, ban yadda da shi ba, tir da ku, tir da gumakanku. Wa haddaduhu, suka ce ƙona ka ba za mu yi, amma falam yazidhu illa amalan billah, babu wani abu da ya ƙara masa sai ƙara burin Allah. Rabbi habli minas salihin, haka ya ce, Allah sanya daga cikin bayinka nagari. Mu kalli Annabi Yusufu da Allah ya saka shi a kurkuku, da suka sa shi a kurkuku, an gane zaman a kurkuku bai sa masa damuwa ba. Ya shiga kurkuku shikenan ya shiga damuwa, shikenan hawan jini ya kama shi. A'a, damuwa bata hana shi kira zuwa tauhidi ba. Dan an yan kurkukun duk sai da ya musuluntar da su. Ya sahibai ya sijini a arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahar, kira yayi duk sai da ya musuluntar da su. Makalli Annabi Ludu, mutanensa ne suka ce la illam tantahi ya Ludu, idan baka daina gargaɗin mu ba, baka daina hana mu luwaɗi ba, ka ji su yan luwaɗi, idan ba hana su luwaɗi ba, suka ce za su fatattake shi, za su kore shi daga garin. Me ya ce? Sai ya faɗa bi izzatin, da izza, ba rauni babu kasala, ya ce wa inni li'amalikum min alqalina, ina ƙara jaddada muku, na rantse da Allah ina mai gaba da aikin da kuke na luwaɗi, ba na ƙaunarsa, da abin da za ku yi sai dai ku yi min. Annabi Shu'aibu shi ma razana shi akai akan za a fatattakar, za a kore shi daga garin in bai bi addinin su ba. Me ya ce musu? Ce aiko in na ki, in na bi addinin ku na kirkira ƙarya malam, Qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum ba'da izna jana Allahu minha. Nayi wa Allah sharri, na yi wa Allah kazafi, na kirkira ƙarya, idan na koma addinin ku ba zai yiwu ba. Fir'aunu ya tuma Annabi Musa da mahaukaci ne, amma Annabi Musa kazafi da sharri duk da Fir'auna ya mar dan ya ɓata shi a mutanen gari, mai ya ce? An gane Fir'auna, inna rasulakum allazi ursila ilaikum lamajnun. Hakika annabin da aka aiko muku mahaukaci ne. Haka ya rinka ya maɗi da gari yana yi, amma Annabi Musa bai saurara ba, bal sai ya ci gaba da kiransa ila me cewa rabbi, ni Ubangiji na, huwa rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum taqiluna. Abinda Annabi Musa ya ci gaba da jan hankalinsu kenan da tauhidi. Bai damu dan an kira shi mahaukaci ba, bai damu dan an kira shi wawa shashasha ba, a'a, ya ci gaba da kira zuwa ga Allah, ya ci gaba da gaya Fir'auna gaskiya. An gane, bi imanin rasihin wa quwwatin billah wa nabiyuna. Mutawakkan annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an ɗaure shi a wani kwararo a cikin unguwarsu, ana ce mashi Ibu Abi Dalib. A nan aka ɗaure shi shekara 3, aka ce ba fita, da shi da duk wanda ya masa solidarity, danginsa kenan. Irin su Abu Lahab ne suka ce su ba su bi shi ba, suka fito suna yawo. Amma shi sai da ya shekara 3, abinci in aka ga ka kai musu sai sun make ka, sun kashe ka. Haka suka sha wahala. Amma annabi bai fasa dawa ba. Suka rena annabi, suka gaya ma bakaken maganganu. A wani jikon an yi mitin a ce matsafi ne, wani jikon a ce makaryaci ne, wani jikon a ce mahaukaci ne, amma annabi bai taɓa damuwa ba. Daga ƙarshe suka kore shi daga garin. Iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, suka kore shi, ya koma Madina. A Madina ya ci gaba da kira zuwa ga Allah, ya ƙarasa risalarsa. A yaƙin Badar annabi ya gansu da yawan gaske, su kuma a lokacin su wajen 3,000 ne, shi kuma annabi mutum 313. Annabi ya rinka cewa an nuna min duk inda Allah zai karkashe su. Haka ya rinka karfafar sahabbai. An gane, nan za a kashe Abu Jahal, nan za a kashe Uqbatu, nan za a kashe Abu Lahab. Haka ya rinka nunawa. A Uhudu sai da aka yi raga-raga da musulmai. Ya je Khaibar ya yaƙi, shi ma nan aka yi raga-raga da musulmai. Aka Ahzab, a yaƙin Ahzab, a gaza wata Handaq, mutane ne wajen 30,000 ne suka yi taron dangi na duk duniyar kafirai dan a yaƙi annabi. A lokacin ba su 1,000 ba. A 1,000 ɗin nan ma munafikai suka ƙara zarewa suka koma Madina. Amma duk hakan, malam, an gane ko, bai juyar da annabi akan kira zuwa ga Allah ba. Ma saddahu zalika annafa nasi, aka karya masa haƙoransa a yaƙin Uhudu, aka zubar da jininsa, sai da jini ya rinka kwarara a fuskarsa. Wani ba Yahudiya ya matsabi, aka zuba madafi a cikin ainihin karfata ya ci. Kuma kai, annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha ɗaura ita wannan hijar, duwatsu duwatsu a ainihin cikinsa saboda tsananin yunwa. Ƙarshe an jefa annabi sallallahu alaihi wasallama, an masharri a cikin gidansa, aka jefa Sayyida Aisha da kazafi. Duk wannan ba gigita annabi ne a hana shi me, a hana shi kira zuwa ga Allah, saboda ka sa damuwa. Ga an jefi gidanka, dole ka sa damuwa, hawan jini ya dame ka. Amma hakan kai, ƴaƴansa guda shida ne suka rasu. Ka karanta wani littafi sunansa Albalaya fi hayati khairul baraya, ka ji irin bala'ai da ya rinka jerowa wanda Allah ya jarraba annabi Muhammadu, dan a nuna ma cewa in al-ibtila'u masalakul uzama'i. Shi jarraba da bala'i, in kaga Allah ya jarrabe ka, hanya ce ta manyan mutane. Allah baya jarraba ƙaramin mutum. Waye kai? In dai ƙaramin mutum ne kai, Allah baya jarraba ka. Babban mutum Allah yake jarraba, shine annabawa da muka jero yanzu, ga sayyidina Rasulullahi. Wancan littafi zai kara ma bayani sosai akan sunan littafin Albalaya, an gane, fi hayati khairul baraya, irin bala'an da Allah ya jarraba annabi Muhammadu ya fi dukkan shauran annabawa. Amma hakan ma saddahu zalika annafa innasu bil ilmi wan nuri, hakan bai hana annabi ci gaba da koyar da bayan Allah ba, da kira zuwa addinin Allah. Ga sabon annabi, fatattakar sa kai aka kore su daga garin su, birnin Makka, gari mai daraja, gari mai tsarki. Agadi aka kore su, tsinken ragi mutum zai fita, sai ya ɗau buta kawai da niyyar zai je kama ruwa, ya watsar da butar ya danna, ya bar matansa, ya bar 'ya'yansa, ya bar iyayensa, ya bar kantinsa shaƙe da dukiya, ga gidansa lafiyayye, duk ya bari sun tafi. Amma fama wa hana humul khuruju, wannan fitar da suka yi tsinken rage, wani sutura kirki babu, ba ta hana su taimakon addinin Allah ba. Da ƙarshe mai Allah ya musu? An gane, kunuza Kisra wa Kaisar Allah ya mallaka musu, taskokin Kisra da ainihin me da Kaisar, kamar ka ce yanzu ainihin Iran, Amerika da Rasha.
Dan sun fi kowa dukiya yanzu, haka ake gani. An gane ko? Su ne su fafawa, sai da Allah ya mallaka musu. Kisra da Kaisar a wannan lokacin sun fi kowa dukiya, sai da Allah ya mallaka musu a hannunsu. Sun tafi bisa tsarin Annabi. Domin me? Ba su gigita ba. Duk mumini baya gigita Allah ya jarabar da bala'i. A lokacin da Sayyidina Rasulullahi ya rasu, ita ce babban bala'in da Allah ya jarabi sahabbai da shi. Babu wani bala'i sama da wannan. Har yanzu kai mumini, idan Allah ya jarabe ka da masifa, ka rinka tuna masifa kan ji Annabi na cewa na rasa fa babban masoyina, shine Sayyidina Rasulullahi, ina yake? Shikenan sai ga wannan masifa ta tafi. Idan ka tuna jarrabar da Allah ya ma ta raso Sayyidina Rasulullahi, ina yake? Sabon Annabi, Allah bai jarrabe su da wani bala'i da bakin ciki ba irin mutuwar Sayyidina Rasulullah. Amma hakan bai gigita su ba, sun ce mun daina da'awa. Bai gigita su ba. Kai, ana kwana 2, kwana 3, an gane, da binne Annabi, sai da na Abubakar ya ce ina jeshe Usama? Daman Annabi ya naɗa ta, an gane, ya ba shi tuta, ya ce kai za ka je inda ya kashe babanka, ka je ka yaƙi kafuran wajen. An gane? Sai aka ce ma Annabi fa yana sharafa, saboda haka ya zo ƙofar gidan Annabi ya ajiye tuta, a ga me zai wakana takon rayuwar Annabi ko rashin sa. Ana rashin Annabi, sai da Abubakar ya ce ɗau tuta ka fita. An gane? Da sai a zauna ana ta kuka, ana ta damuwa, an bango ya faɗi, mun rasa yadda zami. A take a nan an faza jesha Usama, kuma wa qatalal murtaddina, mafi yawan mutanen duniya a wannan lokacin suka yi ridda, wanda suke kusa da mai Maka duk suka yi ridda. Wasu suka ce a ba su yi ridda ba, amma zakka ce ba za su ba su na Abubakar ba. Duk sai da na Abubakar da ya yake su, sai da suka dawo, wanda suka dawo, wanda ba su dawo ba a gama da su. Dan haka ya bayin Allah, addinin Allah yana da ƙarfi. Allah kuma yana taimakon mai taimakon addinin Allah, yana taimakon mabiya addinin Allah. Allah yana cewa kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Haka Allah ya ce, na yi imani, in ji Allah ya ce, na rattaba, na rubuta tun tale-tale, ni zan nasara da ni da masu bina. Addinin Allah da wanda ya bi addinin Allah shi yake nasara. Don haka ya bayin Allah, kada zaluncin azzalimai, kada kafircin kafirai, kada ainihin cin zarafi da ake mana yau da gobe ya gigita mu. Yana da kyau mu koma zuwa ga Allah, mu makalkalewa Allah subhanahu wa ta'ala, mu ja daga, mu koma zuwa ga Allah. Mumini ba a san shi da rauni ba, ba a san shi da gigita ba. Duk lokacin da Allah ya jarbar da bala'i, me yake yi? Komawa yake zuwa ga Allah. Allah ya saurara wa kafirai ne, baya taka su, baya fata-fata da su a duniya wani jigon, don su ƙara saɓo, don su ƙara ainihin ɗaukan nauyin azaba. Haka Allah ya ce, wala yahsibanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazadu isma wa lahum azabun muhinun. Haka Allah ya ce. Allah yake cewa ina sarara kafirai, za kafirai suna tawadakawa, suna fantamawa, garin su ya fi naku, sun fi ku arziki, sun fi ku wadata, sun fi ku makamai da suke barazana da shi. Duk gaba ɗaya waɗannan lafiyar da Allah ya ba su don su ƙara sabo ne, saboda azabar su a lahira talinka. Za a garuruwan musulmai suna fama da talauci, suna fama da kakanakayi, suna fama da masifu, suna fama da jarraba kala kala. Soyayya ce ta Allah. Me ya kamata mumini yayi? Ya zage dantse wajen biyayya ga Allah. Kada talauci, kada rashin lafiya, kada zalunci, kada bala'i, kada masifu ya girgiza shi, an gane, ya kasa biyayya ga Allah, ya zauna sai surutu, ya zauna sai tsurku, ya zauna sai tsugudidi. Babu abin da muke yi illa ƙara kawo kanmu masifa da bala'i, maimakon mu koma zuwa ga Allah, mu yi biyayya ga Allah, mu ainihin zage dantse wajen biyayya ga Allah. Biyayya ga Allah ita kadai, komawa ga Allah ita kadai, sai ta kawo mana ɗauki, sai ta kawo mana buɗe. Ya Allah ka dafa mana, ya Allah ka jibinci mu. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bizikri wal ayatil karim. Allah muna roƙonka da rahamaka dan jin kanka, ka tabbatar da mu akan biyayya gare ka. Ka Allahumma inna nas'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushdi wa nas'aluka mujibata rahmatika wa azaima maghfiratika wa nas'aluka quluban salimin wa qalban shakirin wa qalban shakirin wa lisanan sadiqin wa nas'aluka min khairi ma ta'lamu ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك إنك أنت البر الرحيم. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا ولا تجعل عيشنا كدا كدا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته، من شر ما أنت آخذ بناصيته، من شر ما أنت آخذ بناصيته، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.